Assalamu alaikum. Na fata kowa lafiyan shi. Kwana da yawa. Ya sanyi? Don Allah da Annabi, a gurguje ina son in roƙar jama'a gabaki ɗaya, talaka da mai kuɗi, duk wani wanda yake da gida da yana da rufin asiri. Ina roƙonku da ku taimaka ma yaran nan almajirai da suke yawo a waje da ba su da gurin kwana, da ko da bargo ne ko riga ko wani abu. Wallahi tallahi an fara sanyi, kuma ni jiya yaran da na gani a kan hanya, I mean, na daɗe ma ni kuka bai zo idona ba, har yanzu ma ban dawo normal ba, because I'm so sad that I can't help as many as possible. So wannan kira ne ga duka ɗan uwa musulmi da krista da kowane religion na duniyan nan. Don Allah in kun gansu, don Allah ku taimake su, ku taimake su. Ko baka da shi, na dai san in dai kina da gida ko kina da wani abu da na kanki, kina da yanda zaki ki taimaka ma mutum, ba sai dole kana da kuɗi da yawa ba. Bargo wannan da suweta tsofaffi na yaran ku, in kun gansu, takalmi, Vaseline, ku taimaka ku ba su don Allah don Annabi. Wallahi suna cikin mawuyancin hali. Wa'annan yara baka san me za su zama ba a gaba. Wa'annan yara suna needing kula, kuma ba aiki ba ne kaɗai wanda gwamnati za ta yi, responsibility ne na gabaki ɗayan mu. Don Allah da Annabi. Na san da yawa suna ganin kamar shishigi ne yake damuna, amma wallahi ba haka ba ne. Wallahi ina bala'in tausayin almajirai, na rasa ma me yake min daɗi. To we're going to help as many as possible da mu za mu iya yi. Kuma ina roƙonku da ku taimaka musu, ba ƙaramin lada za ku samu ba. Ɗan ƙaramin abu da kai shi zai kai ka aljanna, ba kama sani ba, ba yawan sallah ba ne. Da Allah ku taimaka musu, ku taimaka musu. Na gode.